Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani shiri na musamman, inda a wannan makon muka garzaya wajen kawo muku walimar saukan Alkur'ani mai tsarki na ɗiyar Gali Wada Wali, wato Aisha Gali Wada Wali, wacce ta sauke Alkur'ani mai tsarki. Taron da ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki domin taya iyalai murna walimar saukan Alkur'ani mai tsarki da wannan ɗiya ta su ta yi. Alhaji Gali Wada Wali shine mahaifiyar wannan ɗiya Aisha, ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan taro, musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa babbar ɗiyarsa Aishatu kyauta Alkur'ani mai tsarki, kamar yadda yake cewa.
Sunana Gali Wada Wali, mahaifin Aisha Gali Wada Wali suke sauka a yau. Ana farin ciki sosai gaskiya. Babban abin da ya sa ni farin ciki na yadda na gayyaci jama'a wannan taro kuma suka zo, ya nuna cewa kenan ina da mutunci a idan jama'a, domin wannan guri yana dan tazara da cikin gari, to amma kuma jama'a ba su damu ba, haka suka dinga zuwa. Ina jin ban san yawan mutanen da suka zo ba, kuma na san duk wanda ya zo ba ya zo bane dan wai ya ci wani abu ko dan wani abu, a'a, ya zo ne kawai saboda zumunci da ke tsakaninmu da shi, tun daga kan abokan aiki na gidan rediyo da na Fanteka da 'yan nan wannan unguwa ta Rigasa da sauran al'umma dai gaba ɗaya. Gaskiya an nuna min ƙauna fiye da nake zato, na ji daɗi sosai. Haka kuma na gode wa malamai wannan yarinya da kuma iyayenta, 'yan uwa na ɓangare na da ɓangaren mamanta. Na gode sosai bisa wannan ƙauna da suka nuna mana. Allah ya bar zumunci yarinya, kuma Allah ya sa karatun ta na tsoron Allah ne, kuma Allah ya sa sanadin shiga aljanna ne.
Wasu daga cikin abokan aiki waɗanda suka halatta waliman taya murna na saukan Alkur'ani mai tsarki da Aisha Gali Wada Wali ta yi sun bayyana jin daɗin su ne kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulmajid Muhammad Kura, aboki wato ga mahaifin Aisha, wato Gali Wada Wali, wacce take sauka a wannan rana. Muna matuƙar farin ciki da godewa Allah da ya nuna mana wannan rana da muka kwana biyu muna jiranta. Sa'ali kuma muna wato kira ga wannan, musamman wannan yarinya da ta yi wannan sauka, la'akari da irin ƙarancin shekarunta, a ce yarinya yar shekaru 13 ta yi sauka, gaskiya abu ne mai matuƙar daɗi a cikin rai, kuma dole mu bata shawara ta ɗora daga inda ta tsaya daga wannan karatu.
To sunana Aliyu Hussein Baduko. To muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana, wato muka zo taya abokinmu, wato abokin aiki Gali Wada Wali, na sauka Alkur'ani mai tsarki da diyarsa ta yi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa an yi wannan, an yi sauka na tsoron Allah wanda Musulunci zai yi alfahari da su. 'Yan baya kuma wanda ba su yi ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana na 'yan baya. Na gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Adam Wada Wali, kuma ni ƙani ne ga mahaifin wacce take yin sauka, wato Aisha Gali Wada Wali. To gaskiya farin cikin da nake ji a wannan rana ba zan iya misalta shi ba, domin yana da yawa sosai, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ranar da ita wannan 'ya tamu take sauke Alkur'ani mai girma. Muna matuƙar farin ciki sosai, kuma muna gode wa Allah domin shine ya tabbatar da hakan ya kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ismail Usman.
Me alaƙa ka da?
Alaƙa ta da Aisha, ni ƙanwa ce a gurina kenan. Tunda yarinya ce ga ƙanwan mamanmu, ƙanwa ce dai a gurina sosai ma ta jini.
To ya kake ji a wannan rana?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki, sannan kuma ga godiya ta ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Ina kuma fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, ya kuma sa an yi wannan sauka ta yi ta tsoron Allah, ya kuma nuna mana na sauran 'yan baya da suke tasowa.
Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin gida domin jin ta bakin 'yan uwa da abokan arziki, musamman iyaye mata. Wai shin koya suke ji dangane da wannan muhimmiyar rana? Sai suka kaɗa baki suka ci.
Sunana Bilkisu Ahmad.
Ya kuke da wannan yarinya?
Yar ƙanwata ce.
Ya kuke ji?
Muna jin daɗi wallahi, muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan sauka. Allah kuma ya sassaka mu wanda ya zo da alkhairi, Allah ya bada lada. Mun gode sosai.
Indatu. Indatu.
Ya kuke da wannan yarinya?
Wannan yarinya yarinya ƙanina ce.
Ya kuke ji a ranar rana?
A muna jin farin ciki, mun farin ciki sosai da Allah ya sa muka ga wannan sauka. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa albarka.
Allah ya ƙara buɗa mata ƙwaƙwalwa.
Sunana Fatima.
Ya kuke da wannan?
Wannan yarinya 'yata ce, 'yar ƙanwata ce.
Ya kuke ji da wannan?
Ina matuƙar farin ciki da Allah Ubangiji ya kawo mu wannan rana. Ina matuƙar farin ciki. Wa'inda ba su yi ba, Ubangiji Allah ba su ikon yi. Allah ka shirya mana zuri'a kullum musulmi. Mun gode da wanda ya zo na kusa da na nesa. Allah Ubangiji ya kai kowa gida lafiya.
Riya.
Ya kuke ji a wannan rana?
Muna murna, muna farin ciki. Wallahi duk wanda ya zo mana wannan taro mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Mun gode, Allah ka ci da yan baya.
Assalamu alaikum, sunana Madina Wadawali.
Wata rana ya kuke ji a wannan rana?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan sauka ta yarinya ta. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Wannan yarinya ce mai hazaƙa kuma muna alfahari da ita. Insha Allahu.
Da cikakken suna?
Sunana Juwairiya Abdullahi.
Ya kuke ji a wannan rana?
Gaskiya muna cikin farin ciki sosai sosai da wannan rana mai daraja a gurinmu.
Wani addu'a za ku mata?
Muna mata addu'a Allah ya ƙara buɗe mata ƙwaƙwalwa da fahimta, Allah ya sa kowa ya ziyarci gidan shi lafiya.
To a nata ɓangaren mahaifiya ga Aisha, wato mai ɗakin Honorable Gali Wadawali, ta bayyana farin cikin ta ne da Allah ya nuna mata wannan rana, inda ta ci wannan rana na ɗaya daga cikin ranakun da ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin ƙasa ko duniya. Sannan kuma ta yi wa ɗumbin al'umman da suka zo taya su murna fatan alkhairi.
Sunana Saratu Ahmad, ni mamata ce, mahaifiyarta ce.
To ya kuke ji a wannan rana?
Eh, muna cikin farin ciki sosai.
Wani godiya za ku wa Allah?
Muna ma Allah godiya da wannan rana, muna godiya sosai, muna cikin farin ciki. Insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙari.
Me godiyar ku ga waɗanda suka halarci wajen?
Muna musu godiya, ɗimbin mutane da suka zo taya mu murna, muna godiya da wannan da fatan alkhairi a gare su, ƴan uwa da abokan arziki, mun gode, muna godiya.
Shin kowane irin farin ciki 'yar sauka za ta bayyana? Sai ta kaɗa baki ta ce.
Sunana Aisha Gali Wali.
To gashi yau kike sauka, ya kike ji a ranki?
Ina jin daɗi sosai.
Wani godiya kike wa Allah?
Ina godiya sosai sosai. Babana da mamana.
Da kuma wa?
Da malamaina.
Me za ki ce musu?
Na gode sosai.
To mu ana sai mu ce Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Alkasim Muhammad Husaini, ni Aliyu Husaini ba da ko da na jagoranta wannan shirin, nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.